Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. Ana cikin kukan targaɗe sai kuma ga karaya, yayin da a wannan lokaci na rani yawancin al'ummar arewa suka dogara da ruwan noman rani na Haɗeja Jama'are, sai gashi hukumar ta saka wa idanun toka ta rufe ruwan, wanda hakan ka iya kawo cikas a noman alkama da kuma kayan lambu.
Muna son mu yi shuka a kan lokaci, gashi kuma gwamnati kuma ta daɗe ruwa.
Turƙa shi. Bahaushe yana cewa kishi kumallon mata, to amma ana haka ne sai wata aljana mai suna Madiga daga ƙasar Sudan a fusace ta rugo Kano ta ƙone gidan wani saurayinta Bil'adama bayan da ta samu labarin cewa zai ƙara aure.
Madiga ina so ya ƙona abubuwan shi har da gidan shi.
To. An gano yadda wasu matasa matuƙa babur ɗin adaidaita sahu suke karɓa-karɓa na babur ɗin adaidaita sahun suna amfani da shi suna yi wa fasinjoji fashin waya.
A ban ko 1000 ce sai su zuba mai a mahin ɗin, in sun dawo su ban 10,000. Idan mutum ya zauna a gefe taɓa shi suke yi sai su ɗan sana.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama don jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su da ma jin ƙarin wasu sabbin rahotannin. Suna na Tukur S Tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, dakace mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma mai gida fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To kam kai tsaye bara mu faro shirin namu daga garin Babaldu da ke karamar hukumar Birnin Kudu a jihar Jigawa, inda jami'an tsaro na Civil Defense suka yi tara-tara suka kuma kama wasu matasa guda uku da ake zargi sun kware wajen buɗe injin rarraba lantarki na transformer suna cire wayoyin ciki da duk wani abu mai amfani, musamman a wannan lokaci da ake fama da ƙarancin wutar lantarki a arewa. Yayin da ake holansu, matasan sun shaidawa rundunar ta Civil Defense yadda suke sayar da irin waɗannan kaya na sata ga wasu daga cikin 'yan gwangwan a jihar ta Jigawa, waɗanda a yanzu haka su ma ake farautar su ruwa a jallo tunda ana zargin su da taya ɓera ɓari. ASC Badaruddin Tijjani Mahmud shine mai magana da yawun rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Jigawan, ya yi wa filin karkaɗa kunnuwan ku sha labari ƙarin bayani.
Hukumar mu ta yi nasarar cafke wasu mutane guda uku wanda aka same su da barnatar da ababen more rayuwa na gwamnati a inda suka je satar kebul ɗin transformer. Suna yankar wayar transformer. Daga jin wannan labari daga bakin wannan bawan Allah, jami'an namu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka tashi suka tafi can Babaldo suka samu wa'annan bayan Allah suka cafko su. Sai yake faɗa shi ɗan gwangwan ne, yana siya da siyarwa na kayan gwangwan. Wannan waya ta transformer an yi ƙiyasi ta kai kimanin naira 385,000 a yadda suka lalata ta suka ɓarnatar da ita. Babban kwamanda, wato kwamandan Muhammad Danjuma, ya ba da umarnin kammala bincike domin a gurfanar da waɗannan ɓata gari domin girbar abin da suka shuka.
Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Daga can birnin Khartoum na ƙasar Sudan kuma, yayin da ake cewa kishi kumallon mata, to amma wane tudu wane gangare, sai aka samu wata aljana mai suna Madiga kishinta ya motsa akan wani bil'adama matashi a nan birnin Kano. Aljanar dai mai suna Madigan a fusace ta rugo birnin Kano ne tana ta haki, inda kuma aka zarge ta da ƙone gidan saurayin nata bil'adama kawai don ta ji labarin cewa zai ƙara aure. Aljanar bata ƙyale wannan matashi haka ba, sai da ta riƙa sa shi yana yayyaga kayansa, wai idan budurwar tasa bil'adama ta gan shi ta ɗauka ma mahaukaci ne. To sai dai kuma aljana Madiga ta manta cewa shi hankali fa ba a taguwa yake ba. Ga Salisu Usainu Usman ɗauke da ci gaban rahoton.
Yayin da aka fi sanin mata da kishi, sai gashi a yanzu an gano wata aljana mai suna Madiga wacce ta yi wa wani matashi ɗaurin minti na ganin ta hana shi auren kowace irin mace. Sakamakon hakan ita wannan aljana Madiga take sa wannan matashi ƙone gidansa, wasu lokutan ma yakan yayyaga suturinsa, kuɗi kuwa ko na waye idan aka bashi zai ɓatar da su ba tare da ya san ta hanyar da ya ɓatar da su ba. Sai dai tuni aka gurfanar da aljana Madiga a gaban Dr. Yakubu Mai Gida Kacako.
Madiga shekara ɗaya ina ɓatan masa da kuɗin da wanda ma ba nashi ba. Ina so ya ƙona abubuwan shi har da gidan shi, zan rabu da shi.
Kin ce kika hana shi yin aure?
Eh.
Tuni dai muka zanta da Dr. Yakubu Mai Gida Kacakon, shin kowace hanya mutane za su bi domin gujewa shafa aljanu?
Ga ita ma tana tare da shi, yana tare da ita tun tsawon lokaci, iyayen ba su farga ba har abin ya zama ya yi ƙarfi. To wannan ƙarfin da abin ya yi shine abin da yake faruwa har ya zama an samu kuma an kasa shawo kan abin. Azkar na safiya da maraice, karatun Alkur'ani da kuma zama da ɗan kwali da sutura da kuma yawan shiga wata mutanen kirki, maza su dinga sallah a cikin jama'a, matasa su rage jin kaɗe-kaɗe da kalle-kalle.
To ita dai soyayya gaman jini ce, da fatan aljana za ki nemi ɗan uwanki aljani, tunda dai an ce kama da wane ba ta wane. Salisu Husainu Usman, ku karkaɗa kunnuwanku.
A nan kuma wani dattijo ne mai shekara 60 da haihuwa a duniya ya rasa ransa bayan ya fada cikin wata rijiya mai zurfi a unguwar 'Yan Kaba CBN da ke karamar hukumar Nasarawa. Abubakar Ɗayari ya kasai ya rawato mana cewa kasancewar wannan dattijo baƙo ne a gidan da abin ya faru, bayan ya ajiye baƙi a cikin mota, juyawar da zai yi kenan ya fita daga wannan gida sai ya taka bakin rijiyar, a nan ne kuma mai faruwa ta faru. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar kashe gobara da kai ɗaukin gaggawa ta jihar Kano ACFO Saminu Yusuf Abdullahi ya shaida.
Mun samu tabbacin cewar shi wanda Allah ya yi wa rasuwar direba ne a gurin uwar gidan ministan tsaro na ƙasar nan. Ya ɗebi baƙi zuwa wannan gidan da iftila'i ya faru a wajensa. Ya fita daga wannan gida da nufin ya je ya yi fitsari, wanda hakan ya kai shi ga taka gaɓar wannan rijiya har ya fada a cikin ita wannan rijiyar. Sannan wani ɓangare na murfin rijiyar ya fada a bayansa ya dake shi, wanda ya sa ya nutse a cikin ruwan wannan rijiya.
To Allah ya ji kan musulmi ya kuma kiyaye gaba, amin. A nan kuma an gano yadda wasu matasa matuƙa babur ɗin adaidaita sahu suke karɓa-karɓa na babur ɗin adaidaita sahun suna amfani da shi don yi wa fasinjoji fashin waya da tsakar rana ko kuma cikin dare. Shamsu Kwandila Mascom na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matashin an zarge shi ne da irin abin nan da Hausawa ke wa kirarin cewa maye fake da agana, wato dai yana fakewa da aikin a daidaita sahu da aka bashi, yana fita da shi da abokanansa suna yi wa fasinjoji sanan waya, a wasu lokutan kuma yake baiwa abokanan nasa babur ɗin da ake zargin su ma suna wannan ta'adar. Sai dai kuma yanzu da dubunsu ta cika, tuni ya faɗa komar rundunar tsaron nan mai yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba da kawar da shaye-shaye ta Anti-Snatching Fund. Kuma bayan da ya shiga hannunsu ne ya yi jawabin yadda suka aikata wannan ta'ada, ko da dai ya bayyana nadamarsa.
Mustapha Rabi, Sharaɗa Phase 1, sata ne.
Da me kake yin satar?
Mashin.
Mashin mai namba nawa?
Mashin 7151 Gwale. Ba kuma ban taɓa ɗauka da hannuna ba. Kawai dai in an kasa ni a mashin ina zuwa da mashin ɗin sai
ka ɗibi waɗanda suke satar.
Eh, wata sa'in kuma a sauke ni a loko. A ban ko 1000 ce sai su zuba mai a mashin ɗin, in sun dawo su ban 10,000. Idan mutum ya zauna a gefe taɓa shi suke yi sai su ɗan sana.
To a hannu guda kuma wata mata ce ta game da aikin masu ƙwacen wayar, inda suka yi awon gaba da wayarta, ko da dai bayan da ta miƙa koken nata, tuni wayarta ta fito. Bayan da bincike ya nisa har ma kuma ta bayyana jin daɗinta Bisa samun wayar tata.
Sunana Rachel Samaila Yaro. Da aka sata waya na, an yi an yi da wayan da suka sata waya su fito da shi a hankali, sun ki su fito da shi. Amma da muka zo anti-phone snatching, an yi an yi yanda aka yi waya na ya fito, saboda har washe gari an kira ni an gaya min cewa waya na ya fito.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun rundunar tsaron da ke yaƙi da ƙwacen waya da faɗan daba da kuma magance harkokin shaye-shaye ta Anti-Snatching Phone da ke nan Kano, ya bayyana yadda aka yi suka samu nasarar.
Kamar inda muka saba patrol ɗinmu ba dare ba rana, muna cikin zagawa misalin ƙarfe 12 da wani abu na dare, sai gashi Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa mu da wasu, muna kallon su kawai muka yi kansu, muka yi sacin ɗinsu, sai gashi mun samu wasu makamai. Sai muka kamo su, sai muka kawo su ofis, sai gashi ai ashe su ne masu sane a cikin adaidaita sahu. Da adaidaita sahun mun kama, ga yaron ya faɗi nambarsa, ga kuma shauran waɗanda suke sanan a adaidaita sahun tare suke.
To masu iya magana dai na cewa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, da fatan sauran matasa za a kiyaye. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
Idan shirin ya leƙa zuwa jihar Taraba kuma, har yanzu harsunan gargajiya na jihar da damansu na cikin barazanar ɓacewa akan doron ƙasa. Harshen Fiya shine harshe na 44 a jihar ta Taraba, ga kuma Kabiru Abubakar Sheshe ɗauke da ci gaban rahoton ko shi ma wannan harshe yana cikin barazanar ɓacewa ne ko kuma zai wanzu a jihar.
A cikin shirinmu da ya gabata an ji mu da bayani akan harshen Fensim, yau kuma za mu tashi ne akan harshen Fiya. Shi ma harshen Fiya na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, muna ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Domin jin yadda wannan harshe yake har ma da rabe-rabensa, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria.
Harshen Fiya, wato rukunin Kwanci, wasu kan ce Fiya da rubutun Hausa, wasu kuma kan ce Fiya da rubutun Ingilishi. Wato wanda ke ɗauke da rubutun Ingilishi shine mai PIA, wato pa ta Turanci ko ta Ingilishi da E da kuma A.
Ko da wani adadi na masu amfani da wannan harshe a Najeriya?
Kwata-kwata 1977 masu magana da wannan harshe mutum 2,500. To amma sun gurgusa sun zama mutum 4,000 a cikin 1990. Kenan ka iya cewa harshen ya samu ci gaba a wani lokaci takamaimai.
To dangane kuwa da reshen harshen da rukuninsa har ma da kare-karensa, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi.
Wannan harshe yana da rabe-rabe kamar Wurkum. Wurkun da Fitika su ne rabe-rabe guda biyu da ake samu ƙarƙashin wannan harshe. Harshe ne na Chadi, wato reshen yamma, wato rukunin Bole Angas kenan.
Ko an yi wasu rubuce-rubuce a cikin wannan harshe da aikace-aikacen addini, ko kuma ana amfani da shi a kafafen sadarwa?
Wannan harshe ba shi kuma da hanyar rubutu, ballantana a samu wasu aikace-aikace a cikin harshen ko a kan harshen. Kenan mai sauraro na iya cewa wannan harshe ne ƙarami, don haka shi ma zai sha ruwan tsuntsaye ya yi gaba.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
Ga wata muhimmiyar sanarwa, ƙungiyar manoman.
8.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi wayo inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapper da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan Tebura Mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari, daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Tarbiya ginshiki na zama bisa lafiya, 'yan uwana mu zauna lafiya, rayuwa ta zama intacciya, 'yan uwana.
Hukumar bincike da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa domin ta binciki rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar matsin rayuwa wadda ta rikide zuwa tarzoma da asarar rayuka da lalata dukiyoyin jama'a da kadarorin gwamnati.
Tana sanar da al'ummar jihar Kano cewa za ta rufe ganawa da al'umma da karɓar bayanai da shawarwari a ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba.
A saboda haka hukumar na kira ga waɗanda abin ya shafa ko dukiyoyinsu ko iyalinsu da masu ba da shawarwarin yadda za a kaucewa afkuwar hakan a nan gaba.
Waɗanda ba su kawo ƙorafi tun da farko ba su hanzarta yin hakan kafin ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba.
Hukumar na ganawa da al'umma kai tsaye a ranakun Talata, Laraba da Alhamis da ƙarfe 10 na safe a rukunin kotunan jiha da ke Miller Road.
Ku taimaka domin ɗaurewar zaman lafiya a jihar Kano.
Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08023618392. Allah ya ba da ikon zuwa,
amin.
Mu hau kan gaskiya tarbiyar mu, mu zauna lafiya da juna.
To don jin wasu daga cikin saƙonnin muryoyi da kuke turowa a cikin shirin naku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari, ga Aminu Ahmad Lash ya shirya tsaf.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na Karkaɗa Kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Don Allah roƙona ga masu haɗa saukawai da bohol da su kiyaye don lafiyar al'umma. Kowa ina gari ya sani, wani saba ma ya ma sani. Daga Sha'ibu Ismail mai sukari Tsakuwa da Wakin Kudu.
Rahama Rediyo, na muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya sa mu dace. Saƙo daga Rahama Ikara.
Rahama Rediyo, barkanku da wannan lokaci. Sunana Abdulmajid Lawan Aisami, kai tsaye muke tare da ku daga nan unguwar Kabuga Aisami. Gaskiya duk shirye-shiryen ku sun jaran karin mu, musamman shirin Makarkaɗe Kunnuwa na wannan rana, inda muka ji wani matashi ya sa kiɗan gangi a wayan shi, yana ji ya rarumo wuƙa ya buga wa cikinsa da kafarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna jin daɗin sanin asali. Sako daga Alai Salan Kuka, Dausayin Gabas na maso kana Shalwashi. Salamu alaikum Rahama Rediyo, na gode, sai an jima.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
A nan kuma yayin da ake kukan targaɗe sai ga karaya. Wato dai a wannan lokaci na rani da yawancin al'ummar arewacin Najeriya suka dogara da ruwan noman rani na Haɗeja Jama'are don su yi amfani da shi, sai ga shi hukumar ta saka wa idanunta toka ta rufe ruwan baki ɗaya, wanda hakan ka iya kawo cikas a noman alkama da kayan lambu da za su fito nan gaba. Rabiu Saraki Kura na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A daidai lokacin da hankulan manoma da dama ya karkata ga shirye-shiryen noman rani, kama daga noman alkama da tumatir da kuma sauran kayan lambu a jihar Kano. Hakanan manoma da dama suka cika da tararrabin yadda hukumar kula da madatsun ruwa ta Haɗeja Jama'are ta rufe madatsun ruwan ba da ruwan noman rani a faɗin jihar Kano.
Alhaji Sani Makwaro wani manomin alkama da tumatir ne daga karamar hukumar Garin Malam a nan jihar Kano.
Mu manoman alkama muna son mu yi shuka a kan lokaci, gashi kuma gwamnati kuma ta daɗe ruwa. Muna kira ga gwamnatin da mai adalci ta taimaka da Allah a saka mana ruwan domin mu yi shuka a kan lokaci.
To amma rashin buɗe ruwan akan kari zai shafe ku ne ko ba kwa ganin ko wani gyaran ake ko wani abu makamancin wannan?
Zai shafe mu sosai ma kuwa. Dole sai an yi shuka akan lokaci sannan za a samu abin da ake buƙata akan lokaci.
Bunƙasa noma domin wadata ƙasa da abinci na daga cikin ƙudurorin shirin sabunta fatan 'yan Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bullo da shi, sai dai a cewar manoman ga alama hukumar Haɗeja Jama'are tana yi wa shirin na shugaban ƙasa zagon ƙasa.
Gashi gwamnati ta ce a koma gona, kuma gashi mu mun koma gonar, kuma gashi kuma ruwan kuma babu. Da Allah muna kira a taimaka mana, a taimaka mana a samu a saka mana ruwan nan domin mu samu mu shukan nan akan lokaci.
To akan haka ne na sojin ta bakin hukumar kula da madatsun ruwan noman rani na Haɗeja Jama'are a jihar Kano, sai dai mai magana da yawun hukumar bai yarda ya yi magana da mu ba a kai. Sani Ɗanladiya da Kwari shine shugaban ƙungiyar manoman tumatir da kasuwanci da sarrafa shi ta ƙasa a jihar Kano, ya ce tuni suka zauna da hukumar Haɗeja Jama'are inda aka amince za a buɗe ruwa nan ba da jimawa ba.
Babu wani abin tada hankali. Na farko dai su ƙungiya masu kula da harkar ruwan nan da hukumar ruwa sun daɗe suna sanarwa akan cewa za a rufe ruwa daga 15 ga wata zuwa 1 ga wata, at least dai kwana 15 ruwan zai yi. Wanda yake bayan ma ɗaura ruwan kaga har ajiya ma waɗansu sun samu ruwa sun yi aiki. To ina yake da ɗan nesa ne da mabuɗa ruwan, ruwan bai kai ba. So insha Allahu kamar ina suka faɗa ba wani gyare-gyare za a yi ba, za a raba ne tsakanin aikin damuna da aikin rani. So insha Allahu 1 ga wata za a buɗe ruwa.
Shin ko ina dalilin rufe ruwan noman rani da Haɗeja Jama'are take yi? Alhalin ga manoma na matuƙar buƙatar sa domin cika burin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu? Mustapha Adamu Mudawa shine sakataren ƙungiyar masu amfani da ruwan noman rani a jihar Kano.
Duk shekara akan rufe ruwa sau biyu domin a gyaggyara hanyoyin ruwan nan inda ruwa zai je ko ina ba tare da matsala ba. Idan ba a rufe yanzu ba, babu lokacin kuma da za a rufe.
Ƙungiyar masu amfani da ruwan noman rani a jihar Kano ta ce tuni gwamnati ta kafa ka'idar tattara kuɗaɗen shiga daga manoman domin samun damar kulawa da madatsun ruwan.
Kamar noman alkama a yanzu, duk mutumin da ya yafa alkama a irin wannan lokacin, to magana ta gaskiya asara daga gurin Allah take, amma dukkan yanayi za alamu za sa zai asara saboda lokacin yanzu akwai raba.
To amma rahotanni na cewa Haɗe Jama'ar ta ce za a buɗe ruwan nan 1 ga watan Disamba, amma kamar yanzu kai kana cewa zai wuya ma a buɗe ruwa.
Ba zai wuya na ce ba, cewa ne in ba su ba da haɗin kai ba, na farko sun biya kuɗaɗen da yake na hukuma, to fa duk sector da ba ta biya ba, ba za a buɗe mata ruwa ba. Kaɗan za a buɗo shi, sannan duk sector da ta biya sai a buɗe mata ruwa ta shiga, wacce ba ta biya ba kuma ruwa yana nan a rufe har da suka shirya.
Za dai mu ci gaba da bibiyar ƙungiyoyin manoman da ita kanta hukumar Haɗeja Jama'are domin ganin an samu haɗin kai tare da bunƙasar noma a jihar Kano. Rabi'u Sadauki Kura, ku karkaɗa kunnuwanku.
Idan shirin namu ya leƙa cikin kotu kuma, kwana ɗaya bayan matakin da babbar kotun shari'ar Islama da ke Ƙofar Kudu ta ɗauka bisa jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola na korar ƙarar da magidancin nan Nasiru Buba ya shigar na zargin dakataccen kwamishinan ayyuka na musamman a jihar Jigawa Awwalu Ɗanladi Sankara da ƙulla alaƙa da matarsa Taslim Baba na Begu a bisa hujjar cewa babu wata kyakkyawar shaida kamar yadda sakamakon binciken 'yan sanda ya nuna. Sai gashi a halin yanzu lauyoyin da ke kare magidancin Nasiru Buba sun ce sun yi mamakin yadda kotu ta ce babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da za a dogara da ita, la'akari da cewa tuni suka ba wa 'yan sanda dukkanin abin da ake buƙata na shaida. Ga Barista Rabiu Sidi a madadin Barista Umar Sa'id Tudun Wada.
A last ranar Laraba da ta wuce mun rabu ne akan cewa mu je mu sake working out mu ga wace hanya za a bi domin samun daidaito a lamarin. Amma abin mamaki, abin takaici, ba mu sani ba, jiya sai muka ji labari kawai a social media, a gidajen jaridu da gidajen yada labarai cewa an je kotu. Rahoto na su 'yan sanda sun gabatarwa da kotu, sannan kwamishinan shari'a shi ma ya ba da tashi shawarwarin, an gabatarwa da kotu cewa ai a binciken da suka yi ba su ga wata alama ta akwai wannan dangantaka ko ta kusa ko ta nesa ba tsakanin shi ainihin wato honorable da kuma ita Taslim. So wannan abin ya ba mu mamaki matuƙa, wanda a ƙa'ida mu a matsayinmu na masu ƙorafi wannan shari'a ta shafe mu kai tsaye, kuma wajibi ne dukkanin wani mataki da za a ɗauka ya zama a cewa an saka mu a ciki.
Because we are necessary parties a wannan shari'ar. Amma ba tare da an sanar da mu ko a rubuce ko ta waya ko ta text ko ta kira ta kowace hanya ba.
Lauyoyi na Nasiru Buba sun ce za su tattauna a tsakaninsu domin tantance matakin da za su iya ɗauka a nan gaba, tunda ai mai baki ba a hana shi magana. Wannan kenan, wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulen shirin. A madadin waɗanda suka ɗaukar mana sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Abubakar Ɗahir ya kasai da Salisu Usainu Usman da Shamsu Kwandila Mascom da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Rabiu Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.